Mutane suna nan da buƙatocinsu masu tarin yawa, sun daɗe suna addu'a amma har yanzu ba su samu biyan buƙata ba. Sun daɗe suna sawa a musu addu'a har yanzu ba su samu biyan buƙata ba. In dai ba wani laifi kai wa Allah Subhanahu wa ta'ala ba. In dai ba wani laifi kika yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala ba, duk da mu 'yan adam ne ba a raba mu da laifi. To mu tsaya mu yi wannan addu'ar, buƙatar mu za ta biya duk girmanta. Idan ma wani alkawari ne wani babban mutumin ya yi maka, ka tsaya ka yi wannan addu'ar, ka narke malam, ki narke malama a cikin roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala. Ka zamana mara hankali, ki zamana mara hankali wajen roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ba dare ba rana. Domin babu wanda ya isa yi maka maganin damuwarka, babu wanda ya isa yi maka maganin matsalarka sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda da kansa yake faɗa mana cewar walillahi asma'ul husna fadahu biha, ya ce yana da kyawawan sunaye tsarkaka mu roƙe shi da su. Wani gurin kuma aka ce mana ud'uni rabbakum astajib lakum, ku roƙi Ubangijinku ya biya muku buƙatunku. Sa'annan ‘yan uwa, Alƙur'ani shifa'un linnasi ne wa rahmatan minna. Har hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yake faɗa mana cewar Allah yana fushi ga mutumin da baya roƙonsa. Ashe kenan duk wani damuwa naka ka tsaya ka roƙi Allah. Sa'annan ‘yan uwa mu yawaita istighfari. Istighfar ɗin nan a Alƙur'ani yana faɗa mana wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara wa yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalikum. Yawanta istighfar ɗin nan ana samun arziki, ana samun arziki mai tarin yawa. Mun sha bayar da sirrikan istighfar. To wannan ayar ana karanta ta ƙafa 9 bayan kowace sallar farilla. Bayan kowace sallar farilla, matuƙar kana da wata muhimmiyar buƙata a gurin Allah Subhanahu wata'ala kuma kana so Allah ya biya maka wannan buƙatar a cikin kwana 3 ko sati 1, to ka yi wannan addu'ar. Za mu yi bayanin ta yanzu insha Allah ta'ala. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabi wa man wala wa ma tawfiqa illa billah. Jama'a assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan addu'ar ana karanta ta kafa 9, gashi za mu karanta ta a yanzu. Kai ma sai ka karanta a duk bayan sallar farilla domin Allah ya biya maka buƙatarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana aghfir lana zunubana wa israfana fi amrina wasbit taqdamina wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana aghfir lana zunubana wa israfana fi amrina wasbit taqdamina wansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana aghfir lana zunubana wa israfana fi amrina wasbit taqdamina wansurna ala alqawmil kafirin. Za mu ƙara maimaitawa. Rabbana aghfir lana zunubana wa israfana fi amrina wasbit aqdamina wansurna ala alqawmil kafirin. Kafa 9, ma'ana sau 9. Bi iznillahi ta'ala, duk girman buƙatar da kake da ita a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, ka rinka karanta wannan addu'ar duk bayan sallar farilla. Duk bayan sallar farilla ka rinka karanta kafa 9, Allah zai biya maka buƙatar ka duk girmanta, Allah zai biya miki buƙatar ki duk girmanta. ‘Yan uwa a daure a yi sharing, a yi sharing. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya mana buƙatunmu da mu da ku baki ɗaya. Sa'an nan kada a rinka manta da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a'i a gurinmu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga al'amuranmu ya biya mana buƙatunmu. Haza wassalam.